Jiya mun karanta, mun tsaya wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Mala ya ce al-alimu, Allah masani ne jumlatan wa tafsilan, komi ya san shi ɗaya bayan ɗaya, ya san shi a cure. An gane abubuwan da ya sani na halitta, motsin kowane ɗaya daga ciki Ubangiji ya sani. Wato bishiya idan iska ta kaɗa ganyenta ai yana tsinkewa, Ubangiji ya san wanne ne zai tsinke. Idan suka taho ya san wanne ne zai fara zuwa ƙasa, wanne ne zai biyo shi, wanne ne zai biyo shi. An ji sanin nan ba wai takaitaccen, in an ce Ubangiji ya sani ba fa takaitaccen sani ba ne. An fahimta ko? Faffaɗan sani ne, magana ce babba, magana ce mai zurfi, mai dukka da kyau. An gane ko? Ya ce alkhabiru, ana cewa masani, ana cewa mai ba da labari da duk abin da halittarsa ta aikata a ɓoye ko a sarari, Ubangiji ya sani kuma zai baka labari. Alƙadiru, Ubangiji mai iko ne ya yi duk abin da ya ga dama. An fahimta ko? As-sami'u, Ubangiji mai ji ne, yana ji ba sai an zo an bashi rahoto ba. Duk wani sarki da duk wani shugaba yana da 'yan rahoto, rahoton da za a kai masa wanda bai san da shi ba, a shi Allah ba haka ba ne. An gane ko? Wani abun 'yan rahoton ma ba su gan shi ba, ba su sani ba, shi kwa ya san wannan abun. An ji jin da Ubangiji yake yi ba ji ba ne na kunne, don bai da kunne. An ji kunne halitta ce ta daga cikin halittu, shi kuma laisa ka mislihi shay'un, yana ji kawai yana ji. Albasiru, Ubangiji mai gani ne, zahiri da baɗini, mai gani ne ba da ida ba. Al'aliyu, maɗaukaki, kowane bigire bi ilmihi, da iliminsa ya san komi. Khalaqal insana, ya halicci mutum. An ji wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, ya san abin da kowannenku yake sassaƙawa a ransa. Kai shiru kana sassaƙa wani abu, kafin ka saƙa ya sani, ya san me kake saƙawa, lokacin da kake saƙawa ya san da me da me kake saƙawa. Wa huwa aqrabu ilaihi min hablil warid, shi wannan mutumin kowane irin mutum ne, Ubangiji ya fi kusanci da kai da wannan jijiyar taka. An gane ko? Ubangiji ya fi ka kusanci, to ta yaya? Shi ya sani. An gane ko? Saboda shi sha'anin Ubangiji ba tafiya yake ba, ba kuma iska ba ce bare a ce a'a matsowa iya matse ka, a'a. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wata warqa, an gane, da za ta sulmiyo illa ya'lamuha, face ya santa. Wala habbatin fi zulumatil ardi, wala wata ƙwaya da muka shuka idan muka sa ta a cikin ƙasa aka rufe, me ka sani kai? To shi yana kallanta, in ya ga dama ya ce ba ai ba ɗaya ke sawa ba ko, ya ce wance ke, wance ke za ki fito, waccan ban da ke, ke na yi bombin ɗinki ba ke har abada. An gane? Shi ne ce wala habbatin, wala wata ƙwaya fi zulumatil ardi da take cikin dubban ƙasa, wala ratsabin, wala ɗanya, wala yabisin, wala busasshiya, illa fi kitabin mubin, Face bayan sanin nan da yana nan da rekod ɗinta, tana nan a cikin littafinsa wanda yake mabayyani. Istawa, ya daidaita, alal arshi, akan al'arshi wacce ta dace da shi. Yaya abin yake? Shi ya sani. An gane ko? Wa alal mulki ihtawa, ai ishtamala mulkihi, ya tattara mulkinsa, ala jami'il makhluqat, akan baki ɗayan halitta. Duk wani mai mulki, duk wani mai mulki, mulkinsa ya jingina da wani ne. Da za a rasa waɗannan ɗin, to zai zama ba mulki. Misali, gwamna, in ka je gidan gwamna, shi kaɗai ne? Ai da ya fito za a fara cewa gashi nan yana daidai kaza, ya kusa zuwa kaza, ya wane ne? Wai ɗan adam ne, ba ɗan adam ba ne? Shi ake wa haka, yana ta haka, yana ta haka, ana ta binsa a guje. Da zai tashi da daddare, duk wanda yake gidan nan ya mutu. To in ya miƙe, ina mulkin? Me yasa? Saboda ya ratayu da mutane, da wasu. An gane? Amma shi mulkin Allah nasa ne ƙwallin ƙwal. Duk wani matsayi, mafi yawancin matsayi, duk wani matsayi da za ga wani Allah ya bashi, za a ga ya ratayu da wani. Allah ne nasa mulkin, ko da ku ko babu ku. To wai su waye ku ɗin? Su waye ku ɗin? Kai ɗin ma taimaka ma ake. Zaka ce mala'iku ko? Mala'ikun ma haka, kullu yawmin huwa fi sha'anin, ko ba haka ba ne? Su ma taimaka musu ake. Ka miƙe kawai, kaga ka miƙe, yaya aka yi baka san abin ba. Haka ne ko? Kana magana, a ina ta tare maganar? Bai shike likita ya ce da kai, ai da jijiya kaza da jijiya kaza ne, in suka haɗu sai su ba da kaza. Eh, irin karatunsa kenan, iliminsa kenan ko? Za ta iya yiwa haka ne, kuma za ta iya yiwa ba haka ba. An gane ko? Saboda ya ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ilimin da muka baku kankani ne, daga cikin ilimin da muka baku dan mitsitsi ne. Kaga ko me dan mitsitsin karatu me ya sani? Abin da ya sani. Walahul asma'ul husna, Allah yana da wasu sunaye kyawawa, wasifatul ula, yana da sifofi maɗaukaka. Lalle ne ka yarda da waɗannan sifofi na Ubangiji. Sifofinsa daban, zatinsa daban. An gane ko? Sifarsa kamar wacce ba za ka taɓa raba shi da ita ba. Wace ce? Wujudiyya, alwujudu, wal qidamu, wal baqa'u, wal mukhalafa, wal wahdaniyya. Haka ne ko? To waɗannan alwujudu, samuwa me, samuwa me, lalle akwai Allah, akwai shi, shikenan. Alwujudu, akwai Allah. Me yasa ake cewa akwai din ne? Saboda ƙwaƙwalwa da tunani da hange da nazari da bacci ko a mafarki ba za ka iya suranto shi ba. Duk abin da yake sawa a gane akwai, to shi Allah babu, kuma ya ce akwai. Me yake sawa a gane? Ko dai ido ka gani, ko ka ji ƙanshi, ko ka ji murya motsi, haka ne ko? Ko ka ji, ko ka taɓa, haka ne ko? Ko ka ji shi a jikinka kamar iska kenan, haka ko? Ba shi ba ne? To shi Allah babu ko ɗaya, kuma akwai. Ai shi ya ce wancan ɗin babun, haka ne ko? Idan aka ce babun, ka yadda babu. Amma idan ya ce kuma ya dawo ya ce ba sai ta wannan za a gane ba, ai ilimin da ya ba mu ɗan ƙanƙani ne. Allah ya sa dai ana ganewa. Ban azarbaɓi ba ko? Ana ji na? Shi ya ce a gane ta haka.
To in ya ce ba ta nan, akwai wata hanyar in ya ga dama zai sake fito da ita a gane. To kenan akwai wata hanyar da za a iya gane Allah in ya so a gane shi. An gane ta nan. Kai. Ana fahimta kuwa? Ko ji na ake? Ana ji na dai ko? To ku yi haƙuri. Lam yazal bi jami'i sifatihi, Ubangiji bai gushe ba da baki ɗayan sifofinsa, wa asma'ihi da sunayensa, ta'ala ya ɗaukaka, an takuna sifatuhu makhluqatan. Ya kasance sifofinsa abin halitta ne, wannan babu, ba haka ba ne. Wa asma'uhu muhdathatun, sunayensa su zama fararru. A'a, duk wani suna da za ka gani Allah yana da shi ba sabo ba ne, kai ne a wajen ka yake sabo. An gane ko? Sifofinsa ba halittarsa aka yi ba, kamar yadda shi ma ba halittarsa yake ba, babu farko a samuwarsa, babu ƙarshe. An gane ko? To shi ma sifofinsa haka suke. Kallama Musa bi kalamihi, Ubangiji ya yi zance da Annabi Musa da zancensa, allazi huwa sifatu zatihi, shine sifar zatinsa. To ya yi magana da Annabi Musa, bari ku ji, malamai suka ce da ya tashi magana, maganar Ubangiji babu farko, yanzu aka fara, babu magana ne da sauti, to shi Ubangiji maganarsa ba sauti. Duk wanda zai yi magana ana jin ta ne ta kunne, to shi Ubangiji in yi magana ba ta kunne ake ji ba. A to ya za a gane wanda ya kaddara ma in an yi magana da baki ka ji shi da kunne ka gane, shi ya ce ba ta haka zai ma ba, kuma in yi ma sai ka gane. Allah ya sa an gane. Allah ya sa an gane. Ko dai an ji? Wa tajalla lil jabali fasara dakkan min jalalihi. Ubangiji yayi tajalli ga dutse, fasara dakkan, sai dutsen ya ainihin ratattake, min jalalihi, saboda jalalarsa. Annabi Musa Allah ya yi magana da annabi da shi. Duk wanda ya samu matsayi ko kawa yake a sake, ko a wajen ko a duniyance ne, duk wanda ya hau wani matsayi to ta gabansa yake nema. Duk wanda ya sake samun sa yake. Yanzu kana fatara, kana kokowar da za ka samu 1,000. An ji wani bawan Allah ne talauci ya buga shi, ya buga shi, ya buga shi. Aka kai shi wajen wani babba babban mutum fa, ya tambaye shi, aka gaya masa, aka haɗa shi ga matsalolinsa. Ya ce me kake so a baka? Ya ce shi so yake fita daga cikin wannan abun. Sai ya ce to nawa kake so a baka wanda in an baka ka fita? Sai ya ce 500,000. In cewa yi a bashi miliyan 1000 ɗin za a iya bashi, amma sai ya ce a bashi shi 500,000 yake nema. Sai aka rubuta cek, aka yi signing, aka ce ya tafi, ko nawa yake so ya je ya rubuta kawai ya fitar. Da ya tafi, kafin wanda ya kai shi ya zo ya same shi, ya je tuni ya fitar da kuɗi. Sai ya ce da shi, kai yaya? Ya ce ai na fitar. Ya ce nawa ka fitar? An ce haka aka baka cak ɗin ba rubutu. Ya ce eh. Ya ce ai 500,000. Ya ce a duniya ta tashi ba za ka yi arziki ba. To shi mutum yana yin magana ne gwargwadon level ɗinsa. Haka ne? Gwargwadon level ɗinsa. Ko ba haka ba ne? To haka matsayi. Yanzu 500,000 ɗin nan da ta samu a wajensa, da ya daidaita a kanta, to sai ya fi ƙarfinta yanzu. Yanzu ina zai kallo? Sama. Da ya samu wannan, ina zai sake kallo? Sama. To haka matsayi.
Duk matsayin da ka hau, na gaba kake nema. Duk matsayin da na gaba kake nema. Idan kuma a sufantaka ne, walita, idan ka fara walita ta farko, walitaka farko shine a bakka ka yi addini, a bakka ka yi sallah akan lokaci, a bakka, an gane, ka ga girman Allah. Allah Ubangiji, ina gaya muku, shi Ubangiji wallahi sai ya so kai ya yi mu'amala da kai, ya mu'amalance ka. Idan bai so ba, wallahi daji za ka tafi. Lokacin da ake karkato ka a ce ka bi Allah, inda ka san dawa ake sake tafiyar da kai. Amma daga ranar da Ubangiji ya so ka ga girmansa, ka matse shi, in duniya za ta haɗu ba za ka iya barinsa ba. An fahimta? Ashe kuwa duk wanda ya gan shi yana bin Allah, sallah, azumi, zakka, girmama mutane, ambatan Allah da yawa, ashe ba wayansa ba ne, mawafaka ce Allah ya yi masa da yayin. To kamata in ka tsinci kanka Allah ya yi ma wata ni'ima na ka bi shi, to duk lokacin da ka bi shi, kamata yi abin da ya kamata ka yi godiya. Allah, na gode ma. Akwai waɗanda suka fi ka hankali da nutsuwa da shekaru, bai musu wannan gamdakatar da za su bi shi ba. Kai kuma da aka yi ma, ba wai cancanta ka ba ne kawai, wato rahamaniyarsa ce ya shafa wanda ya ga dama. Allah ya tabbatar mana da ita. Allah ya sa muna ganewa. Idan aka ga dama ka cika da imani, idan ba a ga dama ba ka cika ba imani. Idan aka ga dama a tsindima ka wuta, idan aka ga dama a tsindima ka aljanna. An fahimta? Wane ne ‘yan wuta? Shi yasa ba wanda zaka iya cewa wannan ɗan wuta ne, babu. Kafiri yana kafirci ko sai ya gan shi ya mutu, ba za ka iya cewa da shi ɗan wuta ba ne. Yana zuwa lahira, in Ubangiji ya ga dama sai a gaya muku cewa dab da zai mutu ya haɗu da wani, ya haɗu da shi, ya ba shi kalmar shahada. To sai yaya? Kai a sanin da kai mar, yaya ka san shi? Kafiri. Shi kuma ba a wajen Allah musulmi. Saboda haka duk wanda ka ga yana wani saɓon Allah, ba abin da ya ma zafi da shi. Abin da za ka iya furtawa, Allah ya shirye shi, dan kai ma baka shige Allah ya jarrabe ka da wannan ba. Wani bawan Allah ne babba, babban mutum wanda ana yi masa raja'i walita, ya haɗu da babban ɗan fashi na fitar hankali. Suka haɗu da shi, ya ce wane, da yake ya san shi, ya ce na'am. Ya ce abu ne mai sauƙi a gurin Allah ya mai da ni kamar ka wajen bin Allah. Ya ce gaskiya ne, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Ya sake maimaitawa, abu ne mai sauƙi yanzu yanzu nan Ubangiji ya mai da ni kai. Ya ce abu ne mai sauƙi. Ya ce haka kuma abu ne mai sauƙi Allah ya mai da kai irina. Sai ya faɗi ya suma, saboda ya san Allah zai iya yi, zai iya yi. Shi yasa nake mamakin wanda nake gani yana bin Allah, ya Allah ya azurta shi yana bin sa, ya dinga kallon wasu kamar ko ba gane ba. Ai akwai irin mutane da suke haka. To ai bai san Allah ba ne. Rubuta ma aka yi aka ce wannan bin Allah da kake ko musuluncin da kake da shi zaka mutu. Mutane nawa ne waɗanda da girmansu an haife su cikin musulunci, sun tashi cikin musulunci, sun girma cikin musulunci, sun tsufa cikin musulunci, aka mutu kuma ba imani? Akwai kuma waɗanda za su tashi cikin musulunci, za su girma cikin, za su taso ba a musulunci ba, su gama shekaransu da lalatarsu gaba ɗaya, amma ending ƙarshe sai a musulunta. Akwai wani ɗan uwa namu inda ya je ya gida ya zauna, akwai wani mutum ba musulmi ba, alal aƙalli ya kai shekara 60 da wani abu ko 70. Ya ce abin da ya bashi sha'awa, shi wannan wanda ba musulmin ba, Kullum idan lokacin sallah yayi, zai tarkato 'ya'yansa da shi su fito su tafi masallaci sai dawo. Wata rana kawai sai ya gaji, sai ya kira shi, kai zo. Suka gaisa, ina gajiya? Ya ce sannu baba. Ya ce yawwa. Ya ce wannan addinin naka yana burge ni. Ka san me yafi burge ni? Lokuta daban-daban sai na ganka ka zo ka fice da kai da yaranka, sai in gansu fes fes, fuskar su sai kyalli take. Ni ma in na shirya ina so in na tara kuɗi, nawa ake kashewa in za a shiga? Sai ya ce wani addinin? Wannan namu. Ya ce ai kyauta ne, maraba murna ma muke in ka zo ka musulunta. Ya ce ko sisi ba zan bayar ba. Ya ce ko silai, kuma duk wanda ya ce ka bashi ƙarya yake, ba wannan addinin ba ne. Ya ce to ba ni. Ya kirawo maƙota suka zo aka zauna. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce na musulunta? Ya ce eh. Ya ce shikenan? Ya ce eh. Ya ce to in an jima za ka je sallah? Ya ce eh. Ya ce to zan zo. Da ya fito aka koya masa ga yadda zai wanka, in ya fito shi ma sai ya fito. Ya tara matansa da 'ya'yansa ya ce da su, ban fa sai kun yi ba, amma ni ko ba wanda zai hana ni. Idan lokacin sallah yayi, wannan ya fito, shi ma sai ya biyo shi su je su yi sallah. Idan asuba ta yi ya fito, sai wancan ɗin ya riga shi fitowa ma, sai ya buga mara, ya ce ko an daina ne? Ya ce a makara ne. Ya ce to mu tafi. Kuma akan wannan musuluncin ya mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ɗaya ya shirya ta ɓaryarka, alkhairin da ka samu ya fi a baka duniya da duk abin da ke cikinta. Mutum ɗaya tal. Amma yanzu wani zamani muke ciki? Waɗanda suka riƙe wani abu suna yi na addini, su ake kokawa ta ƙarfin cin to sai an haraba su da la ilaha illallah. Yanzu da wanda na taɓa zuwa wani gari maulidi, malaman garin kullum ashe faɗan da suke akan masu yin yaban annabi da kiɗa. To aka ce ga malami ya zo daga birni, ko za a yi masa tambaya. Sai aka ce da ni, malam, meye hukuncin masu yaban annabi suna kiɗa? Sai na ce ai a godiya za a gode wa Allah. Idan ba a ƙyale su sun yaba annabi da kiɗa ba, za su ɗauko muku jujal, wani jujal ɗin ko? Yanzu da wanda zai zo ya yaba annabi yana rangaizi, da a kawo ma waƙar Michael Jackson yara suna tsalle suna rawa, wanne ne ya fi dama dama da Allah? Duk wanda ya ce tafarkin annabi zai yi, koda da wasa yake, kai masa raja'i kyakkyawa, wataƙil koda da wasa yake sai ya tafi daidai. An fahimta ko? Saboda haka ka ji a zuciyarka, yaya za ka yi mutum ɗaya ya shirya ta ɓaryarka? Mutum ɗaya ya shiryu ta ɓaryarka. Kuma shiryan nan kowace iri, a'a babarsa ce baya bi, a'a babansa ne baya bi, a'a manya ne baya girmama su, kai convincing ɗinsa har ya dawo ya hau wannan layin, wallahi ka tsira, wallahi ka yi nasara. An ji ko? Allah ya sa mu dace. Eh, saboda haka wancan kenan waɗanda kuma ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da yawa ɗayan ku yana aikin ‘yan aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un. Haka ne ko? Fayasbiqu alaihi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli an-nar. Wallahi malamai, Allah nan abun tsoro ne. Wallahi ina jan hankalinku, wallahi sha'anin Ubangiji wallahi abun tsoro ne.
Ana ji da kyau? Ana ji da kyau? Wallahi abun tsoro ne Ubangiji. A kula da kyau. Akwai waɗanda sun kai mustawar da idan suka ɗaga kai Lauhil Mahfuzu suke gani, amma daga ƙarshe sun samu zamiya, Allah ya rikito su, sun mutu ba imani. Wannan lissafin ba za su ƙirgu ba. Akwai waɗanda kuma suna nan, abin da aka san su a kai shine saɓan Allah, amma dab da za su mutu kuma sun dawo sun bi layi kuma sun mutu. A nan na taɓa faɗa muku wata hikaya. Mutane tafiya suka yi, tafiya ce fa ta kama su. A kan hanya wani mutum ya wayi gari ya ce yana so zai karɓi musulunci. Ana tafiya a mota fa, duk fa so ake a nuna ma aikin Allah. Suna cikin tafiya, da Allah wallahi ina so na musulunta. Aka ce a bari, sai wani aka ce a bari in mun zo mun tsaya inda za a yi sallah sai a ce da limamin ya musuluntar da kai. Sai can wani ne fa can mai ɗan bushe-bushensa fa kawai ya ce, kai yaya mutum yana cewa zai karɓi musulunci ku ce sai an tsaya? Kai da Allah wayoyo. Ya wayo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya karɓa a cikin mota. Ya ce to in mun fita ga a samu aka gaya masa ya wanka, ga shi kenan ya zama musulmi. Ya ta murna. Ba a yi tafiyar minti 5 ba mota ta yi accident, shi kaɗai ya mutu. Kaga bai taɓa sallah ba. Waɗanda suke ba su taɓa sallah ba kuma su shiga aljanna, saboda haka Allah yake so ya yi musu. Waɗanda kuma suka shekara 60, 70, ka je gaban Allah kuma in ya ga dama ya ce ƙwaya ɗaya ban karɓa ba. To cewa aka yi da kai an karɓa ne har kake jin kai ka kai? Na yi kaza, na ja kaza, na yi kaza, na yi kaza, wa ya gaya ma an karɓa? Idan da mutum yana da garantin cewa an karɓa, to ai shi kenan sai ya saki jikinsa ko? Ai wannan abin a jeho ka, Ubangiji yana da ɗa ne? Ballantana ya masha gwaba? Yana da ɗan uwa ne? Yana da iyaye? Yana da aboki? Komai matsayinka, yanzu yanzun nan kai rashin ladabi ya watso ka, ka zama ɗan wuta, abu ne mai sauƙi. Allah ya sa mun gane. Eh, ayi haƙuri, tauhidi ne. To Annabi Musa saboda jin daɗi da i da Allah, Allah yana magana da shi, sai ya ce da Ubangiji, ya Ubangiji, ina so na ganka. Sai Ubangiji ya ce da shi, lan tarani, ba za ka ganni ba, ba za ka ganni ba. Ashe ana ganin Allah, ashe zai yiwu a ga Allah. Me yasa ya tabbata zai yiwu a ga Allah? Saboda wato abu ne korarre a wajen annabawa su faɗa abin da ba zai yiwu ba. Sun san cewa abin ba zai yiwu ba, su tambaya ba zai yiwu ba. An gane? To sai ya tambayi Allah, ina so in ganka. Ashe matsayin wani ya nema, shine matsayin manzon Allah. Sai Allah ya ce a'a, lan tarani. Amma tunda ya damu, Allah ya ce to walakin zur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ka je gurin, idan dai tajalli dutsen ya iya ɗauka, to za ka gani. Falamma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakkan, sai dutsen ya rugurguje. Wa kharra Musa sa'iqa, sai Annabi Musa gashi nan magashiyan ya sume. Falamma afaqa, yayin da ya sai gashi yana tubarwa Allah. An fahimta ko? To amma a duniya ne kenan ba za a gan shi ba. To shi kuma in an je lahira kowa zai gan shi, kuma in an tashi ganinsa kowa zai gan shi, ba wanda zai ce ka kare mu. To ta ina gabas za mu kalla mu zuba ido? Ai mu ne muke da gabas. Idan na zo na tsaya nan, Nan ɗina gabas, wannan ɗina ne ko? Za a kalle ni nan gabana ne ko? Nan kudu ne ko? Nan arewa ne ko? Nan yamma ne? Nan sama ne? Nan ƙasa ne? To Allah bai da jiha, bai da jiha. Ku yi haƙuri, tauhidi ne. Ina iya yi in ga na faɗi daidai abin da za mu iya kamawa. An ji? To saboda haka abin da ake nema ka gane, ka san Ubangiji. Idan ka san shi, waɗannan abubuwan da aka gaya ma, ina jin na taɓa faɗa, wanda ya je wa Allah shekaru da yawa, ya yi aikin haji da yawa, ya yi azumi na shekaru da yawa, ya yi zakka na shekaru da yawa, ya yi kaza na shekaru da yawa, Allah ya ce wallahi ƙwaya ɗaya ban karɓa ba. Gaba ɗaya ya riga ya hargitse, ya ƙaddara ma cewa ɗan wuta ne shi. Sai Ubangiji ya ce da shi, sauraron da yake kawai, Ubangiji ya ce da shi, ai a zo a tafi, a tafi wuta. Sai Ubangiji ya ce da shi, ka tuna rana kaza ko lokaci kaza da ka sa tawada, ka tsoma alƙalami cikin tawada, wani ƙuda ya zo ya hau, ka tsaya cak saboda tausaya mar, kana tunanin ko ƙishirwa yake ji, ka tsaya sai da ya gama. To ita na kalla ne ma rahama. Duk wani abu na alkhairi, in dai kana da damar da za ka yi, komai ƙanƙantarta, kar ka tsallake wannan, ka yi ƙoƙari ka yi, ta iya yiwa a nan rahamar take. An ji da yawa mutane abin da suke kallo jinjimewan abu, ko mutum ya tsakar dare ya zauna tun bayan sallar isha yana ta ambatan Allah har gari ya waye, shi gani yake yayi wa Allah wani abu. Me kai? A nan a sama da annabi ya je Isra'i, akwai wanda mala'ikun da suke jere, abin da suke cewa subhanallah, subhanallah, subhan, tunda Allah ya halice su kuma har yanzu ba su daina ba. Shi Ubangiji sai kayi ka gama abun da Allah. Duk wanda yake sallah, idan Ubangiji zai mana sikirinin, za ka taɓa yin sallah tun daga farko har ka idar baka tuna wani abu ba? Zai yiwu? Idan muka je lahira Allah ya ce haka na ce a yi sallah, wa zai tsira? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai shiga aljanna sai Ubangiji, sai da rahamar Ubangiji. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wala anta? Sai manzo Allah ya ce wala ana illa bi rahmatillahi. Saboda haka ya ishe ka, idan muna da rabo, idan kaga kayi wani abu, ka gane rahamaniya ce ta Allah, Allah ya ima mawafika. Wancan da ka gan shi baya yi, kaga wannan ni'imar da Allah ya ma ne bai samu ba, ba abin kai masa wani irin kallo kana faɗar wasu maganganu marasa kyau ba. Ubangiji duk wanda ya halitta akwai dalilin da isa ya halicce shi, kuma yana kishinsa a kansa, in ya ga dama sai ya barar da duniyar. An gane ko? Saboda haka ka zauna da kowa lafiya, ka mutunta kowa, ka daraja kowa. Haka annabi yake. Wannan ba sunna da ta kai wannan. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Amin ya Allah. Kai a haƙura mana, haƙura. Idan da tambaya a ciki a yi, in babu kuma sai mu yi addu'a.